Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin kayan yaƙi da kuma yarjejeniyoyi tare da wasu muhimman alaƙoƙi da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta dai kulla da ƙasar ta Turkiyya, wanda hakan kuma ya gagarumin faranta wa dubbannin al'umma, musamman ma dai masoya ci gaban al'ummar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma ƙungiyar ta AES rai, sai dai kuma ECOWAS da kuma ƙasar ta Faransa tare da ƙasar ta Amurka. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda dubbannin al'umma suke bayyana irin nasu ra'ayoyin da kuma jin daɗin su akan rage farashin man fetur ɗin da gwamnatin CNSP suka yi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sannan kuma masu sauraro, za dai ƙara sauraron wasu rahotanni da muke ɗauke da su kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya da kuma Mali da Burkina Faso da Chadi da Kamaru. Sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su kai tsaye a daidai wannan lokacin. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. Dangantaka dai tsakanin ƙasashen guda biyu, Nijar da kuma ƙasar ta Turkiyya, yana ci gaba da ƙara ƙarfi, inda dai ƙasashen suke ci gaba da ƙara ƙulla muhimman yarjejeniyoyi a tsakaninsu bayan irin tarin makaman yaƙi da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta samu nasarar sayowa a cikin ƙasar ta Turkiyya. Kuma kazalika dai ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta baiwa Turkiyya kwangila mai tsoka ta haƙar ma'adanai a cikin ƙasar tata ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Kuma kazalika dai ƙasar ta Turkiyya ita ma dai ta bayyana hakan cewa ta shirya tsab domin ganin bata baiwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar kunya ba gurin samar mata da ingantattun makamai. Yayin da gwamnatin mulkin soji ta Jamhuriyar Nijar ke juyawa ƙasashen yamma baya, yanzu gwamnatin ta kulla wata yarjejeniyar haƙar ma'adanai mai tsoka da ƙasar ta Turkiyya. Yarjejeniyar da aka cimma tsakanin ƙasashen biyu ta ƙunshi baiwa duk wani kamfanin Turkiyya da ya nuna aniyar gudanar da aikin haƙo ma'adanai a ƙasar ta Nijar duk abin da yake buƙata. Ana sa ran an sanar da kulla yarjejeniyar ne a lokacin ziyarar da manyan jami'an gwamnatin Turkiyya suka kai a Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin waje na Turkiyya Hakan Fidan. Ziyarar jami'an Turkiyya na zuwa ne watanni bayan ziyarar da Firaministan Jamhuriyar Nijar Ali Mahaman Lamine Zeine ya kai ta ƙasar ta Turkiyya. Hukumomin Nijar sun ce ziyarar da jami'an Turkiyya suka kawo ƙasar ɗorawa ne kan alaƙar da aka kulla tsakanin ƙasashen biyu a ziyarar da Firaministan Nijar ya kai a watannin baya. Muna sa ran cewa masu saka jari a ɓangaren tattalin arziki za su zo domin zuba jari a Nijar, kuma za mu ba su duk abubuwan da suke buƙata ta yadda al'ummarmu za su ci gajiyar ma'adanan da za a haƙo, kamar yadda aka ambato Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya bayyana a lokacin ganawarsa da kuma tawagar gwamnatin Turkiyya. Ƙungiyar ƙasashe masu samar da makamashin nukiliya ta ce Nijar ce ƙasa ta bakwai cikin ƙasashen da ke samar da makamashin uranium a faɗin duniya ma baki ɗaya. Wanda hakan ne da ya sa ƙasashe da dama, musamman ma dai masu ƙarfin faɗa aji, suke son ganin sun ƙulla kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai yanzu ne fa lokaci yayi da 'yan ƙasa ta Nijar suka fara gane irin muhimmanci da kuma tarin albarkatu da kuma tarin ɗaukaka da ni'ima da Allah ya hore wa ƙasar tasu. Amma sakamakon gurɓatattun shugabanni, hakan ya sa Nijar ɗin ba su ma fargaba ba san irin abin da Allah ya zuba a cikin ƙasar tasu ba. Nijar na daga cikin ƙasashe na gaba-gaba da ke samar da makamashin uranium ga ƙasashen nahiyar Turai waɗanda ke amfani da shi wajen samar da makamashi. Kamfanin wannan lokacin Faransa ce babbar mai ruwa da tsaki a harkar makamashin uranium a Jamhuriyar Nijar. To amma tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yunin bara, ƙasar ta riƙa juyawa ƙasashen yamma baya kuma ta kasa hulɗoɗin tattalin arziki da dama da su. Wannan ya haɗa da ƙwace lasisin haƙar ma'adanai na kamfanin haƙar ma'adanai na Orano da ke na ƙasar ta Faransa. Kamfanin ya kwashe sama da shekaru 40 yana aiki a Nijar, har ma ya fara shirin ƙaddamar da ɓangare na uku na ayyukan haƙar ma'adanai a wurin haƙar ma'adanai na Imouraren, wanda shine wuri mafi arzikin uranium a cikin ƙasar. Hakanan a farkon wannan wata ne shi ma kamfanin haƙar ma'adanai na ƙasar Canada Govix ya rasa nasa lasisin haƙar ma'adanai a ƙasar. Yayin da Jamhuriyar Nijar ke neman ƙulla alaƙa da sabbin ƙawaye, ƙasashe da dama na gogoriyo wajen ganin sun mamaye haƙar ma'adanai ta ƙasar, inda ƙasashe da dama ke neman a ba su lasisin ci gaba da haƙar ma'adanai. Ba Turkiyya ce kaɗai take.
Ƙwallafa rai kan makamashin uranium na Nijar ba. Iran ma ta je, sannan Nijar ɗin ta ƙulla yarjejeniya da Rasha kan ma'adanai domin taimaka mata wajen samar da makamashi, kamar yadda Sam Muruga, wani mai yi wa gidan jaridar BBC sharhi kan lamuran Afirka. Waɗannan ƙasashe ne na neman cin gajiya da dama. Turkiyya, wadda ta daɗe da burin ganin ta samar da makamashi ta hanyar nukiliya, tana son ta yi amfani da wannan dama wajen cimma burinta. Turkiyya na neman cin gajiyar wannan lokaci da Nijar ke neman sabbin ƙawaye, ita kuma Nijar na ganin cewa a shirye take ta ƙulla alaƙa da duk wata ƙasa wadda ba Faransa ba ko kuma Amurka ko kuma ƙasashen Turai ba ne, wadda za ta ce tana son ta bata taimako a harkar tsaro da kariya da kuma maƙiya, kamar yadda Mr. Muruga ya bayyana. Baya ga Rasha, jamhuriyar Nijar na ganin cewa za ta iya ƙulla yarjejeniya da Turkiyya a ɓangaren tsaro domin ganin ta yaƙi mayaƙan ƙungiyar ISIS da na Al-Ƙa'ida waɗanda ke addabar yankin na Sahel. Mun tattauna kan yadda za mu bunƙasa ɓangaren tsaro da tattara bayanan sirri a ƙoƙarin da ake yi na yaƙi da ta'addanci a Nijar, kamar yadda muka yi a Somaliya, in ji ministan harkokin waje na Turkiyya Hakan Fidan. A watan Afrilu, Turkiyya da jamhuriyar Nijar suka amince da su ƙara ƙarfafa dangantaka ta tsaro ta hanyar samar da jirage marasa matuƙa ƙirar Bayraktar TB2 ga rundunar sojin jamhuriyar Nijar. Hakanan kuma Turkiyya za ta baiwa Nijar makaman da hamɓararren shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum ya yi oda daga cikin ƙasar, wanda tun a wancan lokacin ya yi oda amma kuma ba su shigo zuwa ƙasar ta Nijar ba. A lokaci ɗaya duk wasu yarjejeniyoyi da Nijar ɗin ta ƙulla da ƙasashen yamma sun wargaje. A watan Maris, gwamnatin mulkin sojan Nijar ta sanar da soke yarjejeniyar da ke tsakaninta da Amurka, inda hakan ya tursasa wa dakarun Amurka masu yaƙi da ayyukan ta'addanci a yankin Sahel ficewa daga cikin ƙasar. Gwamnatin sojin ta Nijar ta baiwa Amurka wa'adin zuwa tsakiyar watan Satumba ta gama kwashe daukacin dakarunta daga ƙasar. An rawaito cewa tuni wasu dakaru daga Rasha suka fara maye gurbin sojojin Amurka a sansanoni da suka riga da suka bari. Jim kaɗan bayan aiwatar da juyin mulki ne kuma aka kori sojojin Faransa waɗanda suka je ƙasar domin yaƙi da masu ikirarin jihadi. Turkiyya ta baiwa kanta wani matsayi na mai son ƙulla alaƙa da ƙasashen Afirka ta fannin kasuwanci da tsaro da kuma ci gaban ƙasashe. Tana ikirarin zama zaɓi mafi dacewa ga ƙasashe na Afirka wadda ba za ta zo nufin mulkin wadda ba ta zo da nufin mulkin mallaka ba, kuma ta ci gaba da kafa kanta a nahiyar ta hanyar buɗe ofisoshin jakadanci 40 tare da ƙulla yarjejeniyar haɓaka tattalin arziki da kuma ƙasashen Afirka 48, kamar yadda alƙaluma na ma'aikatar kasuwanci ta Turkiyya suka nuna. Alaƙa ta soji na daga cikin abubuwan da ke ƙara haɓaka wannan dangantaka. Cibiyoyin sojin Turkiyya mafi girma a wani wuri wanda ba ƙasar ba yana Somaliya ne, kuma Turkiyya na baiwa sojojin Somaliya horo. Hakan nan kuma ƙasar na sayar da makamai ga ƙasashen Afirka aƙalla guda 14, ciki har da Mali da kuma Burkina Faso da Togo da kuma jamhuriyar Nijar, waɗanda ke amfani da jirage marasa matuƙa ƙirar Turkiyya domin yaƙi da 'yan bindiga a yankin. Wanda ita karan kanta ƙasar ta Burkina Faso da kuma ƙasar ta Togo tare da ƙasar ta Mali suna siyan ingantattun makamai ne a can ƙasar ta Turkiyya, kuma ana siyar musu makamai ne waɗanda san ransu, waɗanda su ne suke buƙatar irin makaman da suke so a sayar musu, kuma ƙasar ta Turkiyya ta amince take sayar musu, wanda kuma ƙasar ta Faransa ba ta jin daɗin hakan da kuma ƙasar ta Amurka, akan irin yadda ƙasar ta Turkiyya ta mayar da ƙasar ta ƙungiyar ta AES kamar shalele kuma 'yan lelensu, inda Turkiyya ta ce cewa za ta tsaya wa ƙungiyar AES babu gudu babu ja da baya. Duk wasu taimako da kuma duk wasu ingantattun makamai da ƙasashen ke buƙata, Turkiyya ta ce a shirye take domin ganin ta ba su cikin aminci ba tare da sun sha wahala ba, amma suna buƙatar har cikin gida za a kawo musu. Kuma kazalika Turkiyya dai tana da sha'awar ganin ta turo tarin jami'anta zuwa cikin jamhuriyar Nijar domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro. Shin masu sauraro, ya kuke ganin ƙulla alaƙa tsakanin Nijar da Turkiyya? Shin kuna goyon bayan wannan alaƙa tsakanin Nijar da Turkiyya ya ci gaba da ɗorewa, ko kuma a'a, ba kwa son Nijar ta ƙulla alaƙa da Turkiyya? Sai dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin da kuma irin shawarwarin da kuke ganin ya dace da ku baiwa gwamnatin CNSP akan ƙulla alaƙa da ƙasar ta Turkiyya. Duk da dai ƙasar ta Turkiyya alamu sun nuna cewa ba irin sauran ƙasashe ba ne, kuma kazalika ƙasar ta Turkiyya tana ɗaya daga cikin ƙasashen duniya waɗanda suke fitowa suke magana, musamman idan sun gana cin zarafin al'umma, musamman ma musulmai, wanda shugabansu shine Tayyip Erdogan, wanda al'umma da dama sun san shi cewa baya yin shiru matuƙar abin da ya shafi ɓangaren addini ne, kuma shugaba ne musulmi kuma mai kyakkyawan zuciya.